To fa, ana wata sai ga wata. Yanzu-yanzun fitaccen mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya saki wata sabuwar waƙa wadda ya yi ma Bello Turji, ya sa mata "Bello Turji ɗan iskan ƙarya". Idan ba ku manta ba, shi dai wannan fitaccen mawaƙin siyasa, ko da wani lokaci an san shi ya fi ƙwarewa ne ga waƙoƙin manya-manyan 'yan siyasa. Tun daga cikin lokacin da tsohon shugaban ƙasar Najeriya Goodluck Jonathan yake mulki. To a wannan lokaci ne ya fito yana yi ma tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari. Tun daga wannan lokaci ne mutane suka fara sanin mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, wanda daga wannan lokacin zuwa yanzu ya kwashe shekaru 10 kenan yana wa'innan waƙoƙi na siyasa. Ko da wani lokaci mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara duk inda ya san cewar ɗan siyasa lalle yana da fawa a wannan jam'iyyar da yake ko kuma talakawa suna son shi, to za ka ga ya yi mishi waƙa, ko ya ba shi kuɗi ko bai ba shi kuɗi ba. Domin dai ya san cewar in dai an samu nasara, to lalle wannan ɗan takara ba zai taɓa mantawa da shi ba. Wanda kafin ya dawo wannan jam'iyyar ta APC wadda yake a halin yanzu, lalle yana yin waƙa ne a jam'iyyar PDP. To amma tun da ya zo ya lura cewar lokacin da tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya fito takara inda suka haɗa jam'iyyunsu guri guda. To tun daga wannan lokaci ya fahimci cewar lalle jama'a ba su son jam'iyyar PDP. To daga nan ne ya bar ta ya dawo APC, kuma sannan ya ci gaba ma APC waƙa, wanda har yanzu kusan shekaru 10 kenan yana wannan jam'iyya ta APC yana yi mata waƙa. Inda ko da wani lokaci ma idan an hira shi zai ce shi waƙoƙin da yake ba waƙoƙi ne na neman abinci ba. Shi mafi yawanci sauran mawaƙa su suna yin waƙoƙi ne na neman abinci. Kamar yadda yake faɗa cewar shi yana da sana'a kuma yana da aikin da zai yi wanda zai riƙe iyalansa. Amma su sauran mawaƙa wanda suke waƙoƙi na neman abinci, duk inda aka kira siri kawai sai su tafi. Amma shi in duk inda ya riga ya tsaya, to lalle yana tsayawa a nan ne, kuma Allah na taimakon shi yana samun sa'a a wannan jam'iyya. To amma sai dai wannan kalamai da mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara yake faɗa, kowa yana hangen kalaman banza ne, ba kalamai ne wanda ya kamata a ce lalle an yi amfani da su ba. Domin shi kan shi ai kafin ya dawo wannan jam'iyya ta APC ya fara waƙoƙi, kowa san a jam'iyyar PDP yake. Inda ko kalaman da yake faɗa gaskiya ne, to lallai lahiya ya zama shi a jam'iyyar APC. Kuma duk irin waɗannan maganganun da mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara yake faɗa, kowa ya san cewa lallai bai da wani sana'a a yanzu wanda ya wuce waƙa, domin da ita yake ci, da ita yake sha, da ita kuma yake taimakon al'umma. Domin kowa sha gani a kafafen sada zumunta, mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara yana ɗaura wa mutane aure maza da mata, sannan yana siya musu gidaje. Mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara yana ba mutane jari da dama, wanda kuma duk a ƙasar nan tamu Najeriya shi kaɗai ne wanda ya fice da irin wannan a cikin mawaƙan da wanda kwata-kwata ba a samu wasu wanda suke ma koyi da shi ba, sai dai masu fitowa suna mashi hasada ko da wani lokaci. Kuma wannan hasada da ake mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ita ke ƙara mashi ɗaukaka ko da wani lokaci. Domin idan ba ku manta ba, irin wannan hasada da ake mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara a kwanakin baya tana daga cikin dalilin da ya sa lalle aka ƙona gidansa na Kano, sannan aka ƙona mashi kayayyaki da dama. Inda kuma wannan asarar da mawaƙin mutane suke gani sun masa, to a ƙarshe kuma 'yan siyasa sun ba shi abin da ya wuce wannan. Shi sa ko da wani lokaci Hausa suke cewa lallai hassada ga mai rabo taki ne. Duk kuma wanda ya riga ya fi ka har abada ya riga ya fi ka, baka yadda zaka yi da shi. Dole ka ƙyale shi kamar yadda kaga Allah ya bar shi bai kashe shi ba, to kai ma dole ka ƙyale shi tunda ba kai ne ka halicce shi ba. Kuma ko da ka yi yunƙurin ka kashe shi, idan kwanan shi bai ƙare ba, za ka ga lallai shi fa ba zai mutu ba, a ƙarshe kai ne za ka mutu. Domin lokacin da aka yi mishi wannan ɓarna, aka gama gidansa aka ƙona babu gaira babu dalili, a ƙarshe wanda suka wannan aika-aika kaga 'yan sanda sun kama su, aka kai su gidan yari aka kulle su. Duk da shi a wannan lokaci mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara bai je kai ƙara wajen kowa ba. Wanda suka yi mishi wannan ɓarna lalle ya riga ya bar su da Allah, ya san Allah zai saka mishi ko ya kai ƙara ko bai kai ƙara ba. Tunda mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara an san ba taɓa jin lokacin da wani ya mishi laifi ba ya je ya kai ƙara. A'a, duk abin da ake mishi lalle yana bari ga Allah ne, domin shi ya riga ya san Allah mai sakayya ne.
Kuma mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara mutum ne mai ɗabi'a mai kyau, irin ta ɗabi'a shi tasa ma, wanda ko manyan malamai ba kowa ne ke da ɗabi'a irin tashi ba. Domin da dama za ka ga ko da manya-manyan malamai ne za ƙasar nan tamu, za ka ga idan irin haka ta faru an yi musu wani abu, za ka ji an ce lalle sun kai ɗan uwansu ƙara, inda za ka ga ana ta gwabza shari'a. Wanda shi ko mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, ka ga talakawa su fito su zage shi, 'yan fim da mawaƙa duk su fito su zage shi, amma kuma mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara bai taɓa yin fushi ba. Haka zai haƙura ya ƙyale su domin ya san komai mai wucewa ne. To amma abin da ya ba mutane mamaki baya bayan nan, inda ga matarsa Aisha Humaira akan bana ya fito yana zaginta, amma kuma ta ce lallai ita ba za ta haƙura ba, za ta ɗauki mataki na shari'a akan bana. Wanda kuma kafin bana ma ya fito ya zage ta, kowa ya san cewa lalle a shekarun baya akwai mutanen da dama wanda suka fito suke ci gaba da zaginta, irin su Dr. Usaini Kano, wanda shi har fitowa ma ya daga Ƙur'ani ya rantse da Allah cewa lalle Aisha Humaira mazinaciya ne. Idan kuma ta ce ƙarya ne, ta fito ita ma ta rantse da Ƙur'ani kamar yadda zai rantse da Ƙur'ani. Amma a wannan lokaci jama'a da dama suka fito suka ce Aisha Humaira kar ta bi na Dr. Usaini Kano, ta ƙyale shi. Lallai tun da ya mata wannan zargi, to watan wata rana zai shigo Kano, in bata yadda ba za ta ɗaukar mataki na doka akan shi. Wanda da Aisha Humaira lalle ta ce za ta hau jirgi daga nan har ƙasar Libya inda yake zaune domin a kama shi a hukunta sa, tun ta san cewa lalle babu wanda ya fi ƙarfin hukuma. Amma a wannan lokaci 'yan uwa da abokan arziki suka ba Aisha Humaira shawara cewa lalle ta haƙura, kar ta sake ta bi shi lalle in ta je wajen nan, saboda nan ba ƙasar su ba ne Najeriya, ta haƙura kawai ta ƙyale shi, amma zai iya dawo wannan ƙasa. Haka Aisha Humaira a wannan lokaci ta haƙura bata bi shi ba. To amma kuma daga baya ganin irin abubuwan da ya ba daidai ne ba, sai da ake cewa ya janye kalamansa. Amma duk da wannan janye kalamai da Dr. Usaini a wancan lokaci, ni na tabbatar bai wadatar ba. Duk daidai kuskura aka ce ya shigo garin Kano, to ni na tabbatar wannan liƙi zai iya tashi, domin ko da wani lokaci kamar yadda malamai suke cewa, in za ka faɗa, ka faɗa alheri, in kuma ka san ba za ka iya faɗa ba, to ka yi shiru, shi ne kawai abin da ya fi. Kuma wannan maganar da malamai suke faɗa, kun ga ita ce haƙiƙanin gaskiya, domin da ga jama'a da dama suna yin abubuwa a kafafen sada zumunta, amma duk abin da zai sa su zagi wani ko su ci mutuncin wani, za ka ga suna kiyayewa, kwata-kwata ba su bi ta kan haka. To amma za ga mutanenmu akwai wanda kwata-kwata su ba su da kiyayewa, kawai ko da wani lokaci Allah Allah suke su ga wani abu ya same ka, su fito su dinga yama ɗiri da shi, ko kuma za ka ga ma kai ba wani abin da ya same ka, amma su fito su kafa kyamara su dinga maka ƙarya, ko su yi maka ƙaryan cewa lalle ka mutu, ko su yi maka ƙaryan baka da lafiya. Duk irin wannan tana faruwa. Daga baya kuma idan aka kama mutum, DSS suka tsare shi, sai ka ja fito ya bidiyo yana ba da haƙuri, yana cewa lalle abu kaza da ya faɗa akan wane ƙarya ne, abin nan ba haka yake ba. Kuma irin wannan neman followers a kafafen sada zumunta, zaka ga lalle da dama har masu malaman addini lalle sukan samu haka, inda za ka ga wani lokaci sun zo sun mawaƙa ko 'yan siyasa ƙarya haka kawai ba su gani ba, wanda kuma su sun san cewa lalle abin nan ba haka ne ba. Kuma abin da zai baka haushi, za a ga mutum ya faifan bidiyo ne ya nuna ma duniya wanda kowa zai gan shi. To amma ga in ba faifan bidiyo ne ba, babu wanda ya ganka, kaga ba wanda ma zai tsaya ɓata lokaci akan ka, domin dama duk abin da aka ce yau an ɗauki faifan bidiyon sa ne an yaɓa ma duniya lalle, to wannan abin ya fi tasiri. To amma duk abin da aka ce maka yau ba bidiyo ne ba, to duk menene zai je ya dawo, to abin lalle yana da sauƙi, domin ba a ga fuskan a zahiri wanda ya ba, wanda ko da an kawo maka lalle ana zargin cewa kai kaza, kana da dama ka ce ba kai ba, tunda lalle ba a ga bidiyon ka ba. Kuma ko da wani lokaci kaga shi bidiyo lalle ya fito nan asiri 100%. Sannan kaga duk wanda suke yin abubuwa a kafafen sada zumunta ba a ganin bidiyon su, to mafi yawanci kaga mutane ba su damuwa da su ba, domin kaga babu wanda ya san su. Kuma duk inda ake shiga za su shiga duniya, kaga babu wanda ya san su. Amma duk wanda yake yin bidiyo ake ganin fuskan sa, shekara 1, shekara 2, za ga suna duk duniya, kowa na ganin shi, zai cewa lalle wannan wane ne, an riga an san shi. Amma wanda bai bidiyo irin wannan ma, ko da ce yana irin wannan harka na kafafen sada zumunta, za a ce kwata-kwata ba a san shi ba. Yanzu da dama za ka ga ko a TikTok ɗin za ka ga akwai wanda kwata-kwata ba a ganin bidiyon su, amma kai sai dai su rubutu a kafafen sada zumunta, wanda wasu lalle da suna yin bidiyon da tuni ma sun shahara, duk duniya ta san su. To za ka ga wani yana abubuwa na kafafen sada zumunta, amma ba kowa ne ke so ya fitar da fuskarsa ba domin ya shahara, lalle duniya ta san shi. A'a, duk abin da zai yi ya fi so ya yi shi a cikin sirri, ya fi daɗi, domin kowa dai ya san halin da muke a cikin ƙasar nan yanzu. Wanda yake da kuɗi bai huta ba, wanda ma yake talaka bai huta ba, saboda irin matsalar da muke fama da ita na rashin tsaro. Yanzu ko kwanan nan kuna ganin akwai wata jarumar ta wanda aka sace a wani ƙasa, wanda.
Kuma take fitowa ƙuruƙurulle tana goyon bayan wasu ƙungiya, wanda kuma wasu ƙungiyoyi na 'yan ta'adda suka kama ta suka kashe ta bainar jama'a. To amma da ce duk abin da take lalle ba ta fito da hoton bidiyon ta a zahiri, ba yadda za ka ga 'yan ta'addan nan su iya ganin ta, balantana kuma har su je su iya kama ta su kashe ta. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Ba ni da kowa sai Allah. Ni zan je in nemo abincin da za mu ci. Ni zan mashi wanka, ni zan mashi tsarki, ni zan sa mai kaya, ni zan shafa mai mai, ni zan sa in ba shi ruwa ya sha. Idan na tafi, in yana jin fitsari, sai dai ba a san wa in dan uwan shi ya tafi nema. Sai sadda sai ban san yadda ma yake yi wani lokaci har ga wando yana iya yin fitsari. In ba wanda zai cire mashi, a taimake ni dan girman Allah. Yan uwana yan Najeriya, ku taimaka mani, kun ga halin da nake ciki, dan girman Allah. Ku taimake ni dan Allah.
Mama, jiya kin ce mun a asibiti hannu kawai wanda aka ce mai sensor wanda sun san da maganar, nawa aka ce ana yi? Ɗauki abin magana.
Gaskiyar magana, tsakani ga Allah, dan hajiya, su kansu 'yan asibitin macuta ne, ba su faɗan gaskiya. Ba za su gaya maka gaskiya ba, sun mai da abin kasuwanci. Wannan zai iya ce maka miliyan 40, wannan zai ce maka 80, wannan zai ce maka 100. To wanne za ka kama? Dukkan shi wanda ka kama kai, in aka je aka ji sai a ce kayi ƙarya.
Halak ɗinka ka je nema haka ta faru da kai. Ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri. Kuma shi ko su in dai ba tinkiyoyi ba ne su, in ba raguna ba ne su ko bunsiraye ne a kamfanin. Wannan fa ita ake ce ma dawwamammiyar nakasa. Wanda ya je yi maka aiki ya samu da wannan haɗarin irin wannan. Ka kalli idon shi, ka kalli tsabar cikin idon shi. Idan baka da, in ba wai an yi ka kai jahili ba ne kwanko, baka da zuciya a jikin jikinka, ka kalle shi wai ka gaya mishi ya je kotu, duk abin da za a yi a yi, saboda kai uwarka take da kotun. Wane irin jahilci da dabbanci ne wannan? Kotun taka ce? Ko shi in an je kotun alƙalin zai ga wannan ne ya ƙyale ka? Ka ce wai ɗan Najeriya. Ko da yake dama kuma mafi akasari 'yan Najeriya su suke zubar da mu a gabansu, su suke zubar mana da kima da mutunci. Daga sun ɗan samu gindin zama a gefensu, shikenan sai su dinga wulaƙanta nasu. In ba haka ba, 'yan Najeriyan wa HR ɗinku, wanda ake ce ma HR, ɗan Najeriya ne ko ɗan Chinese ne?
Ɗan Najeriya ne, sunan shi Aliyu.
Kun ji? Me ake nufi da HR a kamfani? Human Resources. Ɗan uwan shi ne, ɗan ƙasar shi ya sami irin wannan lalurar. A bar shi a ba a faɗi gaskiya ba, wannan yana faɗin nashi farashin, wannan yana faɗin nashi farashin, amma asalin farashin hannu da aka ce za a yi wanda za a sa mishi, nawa aka ce muku?
Akwai miliyan 120.
Kai abin maganan kusa da bakinki.
Akwai miliyan 120. Wasu kuma sun ce miliyan 160.
Mai sensor kika ce mana?
Sensor, eh.
Miliyan nawa?
120, wasu kuma sun ce miliyan 160.
Sai kuma sakago wanda shi
Sakago sun ce sakago shi har da ma na miliyan 1,500,000. Har da na miliyan 1,500,000, miliyan 3, miliyan 4 har dai zuwa 5. Kuma ko su sun ce wannan sakagon an sa shi kawai decoration ne, bai yin komi, ba abin da zai iya yi da shi.
Dan Hajiya, wato abin nan da ya faru, wato abin takaici ne. Na wannan na biyu kenan muke kwanan nan mun yi na wani yaro wanda daga Kogi ne kamfanin su yake na ko wanda shi ma shi a hannu ɗaya ne Bini kuma a su ma Chinese. To su 'yan Chinese ɗin nan da aka ba su gindin zama a Najeriya, kuna cin arziki, ba wanda za ku wulakanta sai dan Najeriya. Akwai fa wani hoto da na ga an je za a kama wani ɗan Chinese da ya laifi. Police sun je su kama shi, sa mota. Soja yake ya je yana fara da 'yan sanda, ba su isa su kama wannan Chinese ɗin ba. Sojoji suke gadin su a inda suke aiki. Ga su nan a dazuzzuka inda gwamnatin Najeriya take ba su jami'an tsaro suna gadin su, ba a ba ɗan Najeriya haka. Shi yasa suka rena mu ai. Kai ba kai saka je kasan su kai wannan abun ba. Amma su za su zo su yi abin da suke so.